Kan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya nuna takaicinsa kan yadda har yanzu jami'an tsaro ba su kama wani daga cikin waɗanda suka kai harin jihar Benue ba. Akalla bakin haure 60 ne ake fargabar sun nutse a teku bayan da wasu jiragen ruwa suka kife a gabar tekun Libya. Hakanan za ku ji cewar yayin da aka shiga kwana na bakwai da faro rikicin Isra'ila da Iran, shugaban Amurka Donald Trump na auna yadda ƙasarsa za ta shiga cikin wannan rikici. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya gana da wasu shugabannin al'umma da sauran masu ruwa da tsaki a jihar Benue, ya ce babban fatansa shine ganin an dawo da yadda ake zaune lafiya tsakanin al'ummar jihar wadda ke fama da rikici na tsawon lokaci. To sai dai shugaba Tinubu ya bayyana takaicinsa game da yadda har ya zuwa wannan lokaci da yake ganawa a wato da yake ziyara a jihar, ba wanda jami'an tsaro suka kama biyo bayan wannan rikici. Ga dai tsokacin da ya
I give you the assurance that we will find
Ina ba ku tabbacin cewa za mu maido da zaman lafiya. Za mu maye gurbin wannan tashin hankali da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ina fatan rundunar 'yan sanda ta sanya jami'anta cikin shirin kota kwana domin karɓar muhimman bayanai. Wai tukuna ma, ta yaya har yanzu ba a fara kama wasu masu hannu a wannan al'amari ba? Ina buƙatar ganin haka. Babban hafsan tsaro, ina buƙatar kai tsokaci. Ina muku godiya, amma ya kamata mu sake zage dantse wajen zakulo waɗannan miyagu. Shugaban NIA da SSS, ku sake ƙarfafa hanyoyinku na tattara bayanan sirri domin tabbatar da cewa irin haka ba ta sake faruwa ba.
Tangible intelligence that this will not occur again.
Fassarar kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu kenan. Sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe mayaƙan Boko Haram da ISWAP da dama bayan da suka yi yunƙurin kutsawa cikin wani sansanin sojojin ruwan ƙasar da ke yankin tafkin Chadi. A sanarwar da shalkwatan tsaron ƙasar ta fitar, ta ce mayaƙan Boko Haram ɗin sun yi yunƙurin kai hari ne da misalin ƙarfe 2 na daren jiya Laraba da nufin lalata sabbin motocin da gwamnatin jihar Borno ta tanada domin share hanyoyin ruwa a yankin tafkin Chadi. Sai dai a cewar sanarwar, yunƙurin nasu ya ci tura domin sun fuskanci turjiya daga sojojin da ke aiki a yankin, inda suka kashe da dama daga cikinsu bayan da aka kwashe sama da awa 2 ana musayar wuta a tsakani. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya kuma shugaban kwamitin sulhu na wato kwamitin sulhu da tsaro na ƙungiyar ECOWAS, Ambassador Yusuf Tuggar, ya nuna damuwa kan matakin da aka shigar na dakatar da shigar 'yan ƙasashe mambobin ƙungiyar cikin ƙasar Amurka, yana mai bayyana hakan a matsayin wani gagarumin koma baya ga fannin kasuwanci da diflomasiyya da ma ci gaban yankin baki ɗaya. Da yake jawabi a wajen taron kwamitin da yake jagoranta na ECOWAS karo na 54 a Abuja, ministan ya yi gargaɗin cewar irin wannan mataki na iya kawo cikas ga ƙoƙarin ƙara danƙon alaƙar ƙasashen da kuma Amurka, daidai lokacin da yankin ke dab da cimma tsarin tattalin arziki da tsaro na bai ɗaya. To a jamhuriyar Nijar kuwa, a garin Takaita da ke yammacin jihar Zindar, wata motar dakon mai fetur ce ta lalace a kan hanya ta kuma gangaro, inda ta danne mutane da ke cin kasuwa. Shaidun gani da ido sun shaida cewar mutane biyar ne suka mutu, wasu uku kuma suka samu raunuka. Marwana Hussaini ɗan ɓaci mazaunin garin ne, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Mutane ne suna cikin harkoki na kasuwa ne a garin da take ta. Ana cikin wannan halin ne ashe kan tudu akwai wata babban mota da ake aikin gyaran ta. Ta yau da mai ne sai ta yau baya baya ta gangaro ta shigo jama'a. Akwai wasu da suka gani lokacin da ta to suna ihu, mutane su kauce, su kauce, su kauce. To haka da ta taho sai ta bugi wata jan mota, sai ya rage mata ƙarfi a yanayin yadda take tafiya. Ba kowa a cikin mota, dama direban ba a cikin yake ba, ana gyara ne. Da ta wannan baya bayan sai ta zo ta shiga shagunan mutane. Shago uku ne dai ta shiga. To Cikin ikon Allah dai shagunan cikin su ban mutane, sai dai ta taushe wasu ta nike su, wanda su ne da aka samu mutum biyar suka rasu, akwai mace guda ɗaya har da ɗan jariri ma. Kuma akwai uku wanda suke a gidan asibiti, akwai mutum ɗaya shi ma daidai shi da sauƙi alhamdulillah. Motar ana ganin kamar babu kal a jikinta kuma babu birki a wajen motar, kamar iskan na cikin birki ya ɗauke.
Marwano Hussaini kenan. To kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasar Ghana ya yanke wasu hukumomin gwamnatin ƙasar wutar da yake basu sakamakon bashin da yake bin su na miliyoyin dala, inda ya ce hakan kuwa ya biyo bayan kunnen uwar shegu da suka yi na ƙin biyansa bashin da yake bin su. Daga cikin cibiyoyin da wannan al'amari ya shafa akwai hukumar da ke samar da ruwan sha da ke babban birnin ƙasar Accra da ake binta bashin dala miliyan 97, sai babbar tashar rediyon ƙasar da ake binta bashin dala 305,000. Sarki Imam Hashiru Dikene masanin tattalin arziki ne a Ghana, ya mana tsokaci a kai.
Wuta na daga cikin mafi muhimmancin ababa da ke taimakawa wurin sarrafawan kayanmu duka baki ɗaya. Amma kuwa hawa yau Gana inda muke samun wutanmu, hawa yau ba mu ya mun same shi cikin farashi mai rahusa ba. Akan haka kowane lokaci wutanmu Gana dai yana da tsada, ko da ke idan ka hada shi da sauran ƙasashen Afirka muna samun shi da sauƙi kaɗan. Amma kuwa idan ka je wurin manya-manyan asusun gwamnati, wato zai baka mamaki, mafi yawan lokaci sun fi kowa ma wurin basu suka ba su ƙoƙarin biya, saboda da wuya a zo a yanka wutansu. Akan haka wanga mataki da Electricity Company Ghana suka ɗauka mataki ne da zai taimaka musu, saboda mafi yawan lokaci idan an yaka sai ka ga kamar gwamnati ta yi ƙoƙari ta rage wasu basussukan nan. Hanyar da za a taimaka ma wato generation mu shine kawai a ringa kulawa wurin biyan kuɗin lantarki.
Sarki Imam kenan. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla bakin haure 60 ne suka ɓace yayin da ake fargabar su rasa rayukansu bayan da suka nutse cikin teku dab da iyakar ƙasar Libya. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da baƙin haure ta duniya IOM ta ce mutanen sun gamu da ibtila'in ne a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai. A cewar daraktan hukumar ta IOM da ke kula da Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka, Uthman Balbesi, ya ce a yanzu haka ana ci gaba da aikin ceto don ganin ko za a iya gano ƙarin wasu. Uthman ya ƙara da cewa makamancin wannan ibtila'i ya faru a makon jiya, inda mutane 21 suka nutse cikin ruwa kuma har yanzu ba a gansu ba, amma an yi nasarar ceto guda biyar. IOM ta ce cikin waɗanda suka mutu akwai guda shida 'yan asalin Eritrea, cikin su kuwa har da mata da ƙananan yara, sai kuma wasu biyar 'yan Pakistan da guda huɗu daga Masar, sai guda biyu 'yan Sudan, yayin da har yanzu akwai guda huɗu da ba a san 'yan wace ƙasa ba ne. Hukumar ta ci gaba da cewa ko a kifewar jirgi ta baya-bayan nan da aka samu, sai da mutane 39 suka mutu, yayin da wani mai kamun kifi ya ceci guda ɗaya tak da ransa.
Fiye da mutane 16,000 ne suka rasa muhallansu a cikin mako guda sakamakon tashe-tashen hankulan da ake samu a yankuna da dama na Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita, kamar yadda alƙalman da hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna. To yayin da aka shiga kwana na bakwai da yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen Iran da Isra'ila, har yanzu babu wata alama ta tsagaita wuta baya ga musayar zafafan kalamai da kuma ta wato makamai da ake yi a tsakaninsu. A dai an ji jagoran juyin juya halin Iran Ayatollah Ali Khamenei na shaidawa cewar Iran ba za ta miƙa wuya ba, yayin da shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana duba yiwuwar yadda ƙasar za ta shiga cikin wannan rikici. Shugaban Amurkan Donald Trump ya ce yana nazari ko ƙasarsa za ta shiga cikin wannan yaƙi da Iran ke gwabzawa da Isra'ila, yana mai cewar Iran ɗin na wato ta tuntuɓe shi game da batun tattaunawa don kawo ƙarshen rikicin.
Iran's got a lot of trouble.
Iran ta shiga damuwa sosai, kuma sun ce suna son cimma yarjejeniya.
Amma na ce, me ya hana ku cimma yarjejeniya da ni gabanin mace-mace da barnan da aka samu? Me ya hana ku cimma yarjejeniya? Na faɗa wa mutanen cewa, me ya hana ku cimma yarjejeniya makonni 2 da suka wuce? Da kun sama wa kanku salama, da tuni kun riƙe ƙasar ku lafiya lau.
Muryar shugaban Amurka Donald Trump kenan. Ƙarfe 8:10. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Ibrahim Malam Cillo ya sake dawowa.
Malam Kanu, sanar da aiki.
Barka da ƙoƙari.
Lallai hakika mun sake zagayewa, inda a yau a cikin gasar nan ta cin kofin duniya ta ƙungiyoyin da ke gudana a ƙasar Amurka za a yi wasanni guda huɗu da suka hada da na wato Group J da Al FC da Juventus. Sannan kuma a group na A ko A akwai Palmeiras da Al Ahly FC ta wato Masar. Sai kuma wasa na uku har wayo a cikin group A kin tsakanin Inter Miami da su da FC Porto. Sai kuma a group B da Seattle Sounders da Atletico da Madrid a misalin ƙarfe 10 na dare a wannan lokaci na kenan na gida. Sannan kuma wato idan mun koma ƙasar jamhuriyar Nijar, an san kungiyoyi guda biyu waɗanda za su buga karon ƙarshe na cin kofin ƙasar, wato karo na 50, wanda zai gudana a ranar 6 ga watan Juli a garin Tawa tsakanin AS Nigelec ne da AS Douanes. AS Nigelec ta lashe AS Douanes ne gida da waje, a yayin da ita ko AS Douanes in ta lashe USGN ta Gendarmerie da ƙwallo 2-2 da farko, sannan kuma a zagaye na biyu suka musu 2-0. Za a haɗe karan ƙarshen nan da zaɓen shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta Nijar da za a yi a birnin Tawa idan Allah kai mu a ranar 5 ga watan mai zuwa. 'Yan ƙasar Senegal kuma an hana 'yan wasan ƙwallon kwando na ƙasar Senegal visa shiga Amurka a yayin da suke shirin iske sauran takwarorinsu ko abokan tawagar tasu a ƙasar Amurka don yin training in shirye-shiryen gasar Afro Basket da za ta gudana a bana a ƙasar Cote d'Ivoire. Wasu daga cikin 'yan wasan na ƙasar to Senegal tuntuni suna can Amerika, a yayin da saura kuma kusan guda biyar da masu shirya musu abubuwa daban-daban a cikin staff ɗinsu guda 13 suka rasa bizar ƙasar shiga ƙasar ta Amerika, saboda kasan irin yadda a yanzu irin aka ɗan tsaurara matakai ba. To wannan ana ganin zai iya gurgunta irin training ɗin da za su iya yi wajen wato tunkara wannan kwamfalar za ta gudana a ƙasar ta Cote d'Ivoire a kakar ta bana. Sai kuma a ɓangaren judo, inda ake ci gaba da fafatawa a babbar gasar judo ta duniya da take gudana ita ma a Budapest a can Hungary, inda a hal yanzu dai ƙasar Japan ita ke kan gaba da wato galoli guda 13, shida na zinariya, uku na azurfa da huɗu na jan karhe. Sannan sai Italiya mai guda biyu, wato dukansu na zinariya. Sannan ƙasar Faransa tana da guda uku, har yanzu dai ba su motsa ba daga inda suke, wato ɗaya ta zinariya, ɗaya ta azurfa, ɗaya ta tagulla. Sai kuma Georgia ita ma da take da guda uku. Sai kuma ƙasar Alman, wato Jamus kenan, mai guda uku ita ma, ɗaya ta azurfa, biyu na jan karhe. Sai ƙasar Brazil da take da guda biyu, wato ɗaya ta azurfa, ɗaya ta tagulla. Idan mun koma ɓangaren wato wasan box kuma, shugaban ƙasar Ghana John Mahama shine ya ba shahararren ɗan damben zamanin na box Anthony Joshua shaidar zama ɗan ƙasar Ghana tare da kira a gare shi na ya zama jakadan Amerika, wato jakadan Afirka a wannan wasa a duniya baki ɗaya. An yi haka ne a 'yan wata ziyara da ya kai ƙasar ta Ghana, inda shugaban ya nuna gamsuwar shi sosai da irin ƙoƙarin da Joshua ke yi a matsayin sa na ɗaya a duniya wanda ke riƙe da kambun wannan wasa, wato ajin masu nauyi kenan. A tarayyar Najeriya kuma, shugaban hukumar Premier League ta Najeriya ne Benga ya ce suna shirye-shiryen yadda za su sako VAR a cikin wasanni na League League in ƙasar ta tarayyar Najeriya. Duba da yawa don inganta shi saboda a taimaka ma alƙalai su riƙa yanke hukunci a cikin hilayen wasanni. Duba da irin yadda tahiya ce ta zamani, ya kamata a ce ƙasa kamar tarayyar Najeriya ita ma ta bi wannan sahu a nahiyar Afirka ta yadda za a inganta al'amarin. Ya ce tuntuni an zaɓi waɗansu alƙalai guda 10 waɗanda suka ƙware da na'ura mai ƙwaƙwalwa don ba su horo. Ana ganin wato a ƙasar Morocco suna neman wanda za su taimaka musu ne a hali yanzu don su ɗauki nauyin wannan aiki da yake iya cin kuɗi mai yawan gaske.
To muna godiya, Ibrahim Malam Cillo.